Abokai, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi domin ku riƙa bibiyar abin da budurwarku take yi da wayarta ta cikin wayarku. Eh, za ka iya bibiyar wayar budurwarka domin ka gano dukkan abubuwan da take aikatawa ta cikin wayarka. So a nan za ka iya gane cewa idan ma tana yaudarar ka. Ok, so da wannan application ɗin za ku iya gano dukkan wanda ya kira ta, da wanda ta kira, da wanda ta aika masa saƙo, da wanda ya aiko mata. Sannan kuma za ku iya gano dukkan contacts ɗin da take da su, ma'ana dukkan contacts ɗin da take mu'amala da su, da dukkan hotuna da kuma bidiyon da ke cikin wayarta. Ok, da dai makamantan irin waɗannan. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. So amma kafin mu kai ga wannan, ya kamata ka sani cewa mun koya wannan bidiyon ne saboda dalilai na ilimi. Saboda haka amfani da idea ɗin da ke cikin wannan bidiyon domin ka je ka cutar da wani, babu ruwanmu a ciki. Saboda haka kai ne za ka ɗauki alhakin dukkan abubuwan da ka je ka aikata domin cutar da wani. So da farko za ka je ka sauke wani application da ake ce ma Mighty Text a cikin Google Play Store. So sannan kuma shi links ɗin wannan application zan ajiye muku shi a description, sai ku shiga description na bidiyon nan domin ku je ku downloading ɗin shi. Ina ba ku shawara da ku kalli wannan bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi, saboda wannan bidiyon yana buƙatar da ku tsaya ku kalle shi tun daga farko har ƙarshe, saboda kuskure kaɗan za ku yi, so aikin da kuke so ku yi ba zai kammala yadda kuke son shi ba. So bayan kun sauke shi, sai ku buɗe shi kamar haka. So bayan kun buɗe shi kamar haka, zai nuna muku fuska kamar haka. So idan kuna da email address, ma'ana Gmail address a cikin wayar ku, so nan take zai nuno muku Gmail ɗin taku. Ok, idan kuma Gmail ne da yawa kuke da ita, so zai fara nuno wata Gmail ɗin a ciki. So abin da za ku yi, sai ku danna daidai kan Gmail ɗin nan da kuka gani domin ku zaɓi Gmail ɗin da kuke so wato ku yi wannan tsari da shi. So amma kafin haka, ku tabbatar da cewa kun fara sauke application ɗin a wayan da kuke so ku yi controlling ɗinta. Ok, ya kasance cewa farkon Gmail ɗin da za ku yi amfani da ita, kun fara amfani da ita ne a cikin wato wayar da kuke so ku yi controlling ɗinta ta amfani da shi wannan application ɗin. Ok, so yanzu mu ɗauka ita wannan wayar tamu ita ce wato wayar da muke so mu riƙa bibiya. Ok, so kun ga kamar yadda na yi muku bayani, ta nuno mana Gmail. So abin da za mu sai mu danna daidai kan wannan Gmail ɗin domin mu zaɓi Gmail ɗin da muke so. Ok, so bari mu zaɓi wannan. So bayan mun zaɓi wannan, sai mu danna wurin da aka rubuta complete setup ɗin nan, sai mu ɗan jira. So zai nuna muku fuska kamar haka, kamar wanda aka rubuta "Final step on your computer, go to mightytext.net/app". Ok, sannan kuma daga ƙasa za ku ga wurin da aka rubuta "Waiting for you to connect". So daga can saman screen ɗin mu a gefe kenan za ku ga wasu ɗiga guda uku, sai ku click nasu. So bayan kun yi clicking ɗinsu, so za ku ga wanda aka rubuta settings, sai ku click na shi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, ok, za ku ga wanda aka rubuta photo upload. So wannan photo upload ɗin shi zai ba ku damar domin ku ga dukkan hotunan da ke jikin wato ita wayan da kuke controlling, ma'ana wayar budurwar taku. Sannan sai ku cike wannan video upload ɗin. So in kuka cike wannan video upload ɗin, shi zai ba ku damar ganin dukkan bidiyoyin da ke cikin wato wayar budurwar taku. Ok, shikenan, sai mu dawo baya. So bayan mun dawo baya, abinda za mu sai mu ƙyale ta wannan. So amma ka gane da wani abu, ita wayar taka ba za ka sauke mata wannan application ɗin ba. Kawai abinda za ka yi, za ka je a daidai kan browser ka. Ok.
Sai ka shigar da wannan links ɗin da suka baka.
Sai mu dawo baya. Muka dawo baya, sai mu je a Google Chrome. So bayan mun yi clicking, sai mu je daidai kan wasu ɗigagga guda uku a can saman screen ɗinmu a gefe kenan daga ɓangaren hannun dama, sai mu yi click nasu. Sai mu je mu zaɓo wurin da aka rubuta desktop site ɗin nan, sai mu click, ma'ana mu cike wannan column ɗin. Ok, sai mu maida ta kan tsarin desktop kenan.
Sai mu ɗan jira. Ok, so bayan ta nuna mana fuska kamar haka, sai mu je daidai kan search place ɗin nan. Ok, sai mu rubuta mightytext.net. Ok, ga nan ta bamu shi, sai mu sa /app. Ok, so kun ga wancan wato links ɗin ne da su application ɗin suka bamu a lokacin da muke ƙoƙarin wato seta ita wayar budurwar tamu. So shine za mu ɗauko wancan links ɗin, mu ɗauko shi mu saka shi a cikin wannan browser, sai mu click ga nan, sai mu ɗan jira. Ok, so bayan mun jira, ka tabbatar da cewa kafin ka kai ga yin wannan aikin ya kasance cewa ka yi signing da Gmail ɗinka, ma'ana ya kasance cewa ita browser da kake so ka yi wannan aiki ya kasance cewa ka yi signing da ita. Kuma ina baka shawara da ka yi amfani da Chrome browser saboda ita ce take da wato features da dama. Ok, so kun ga already mun riga mun yi signing ne da ita wannan browser, shi ya sanya ta nuno mana waɗannan Gmail ɗin da yawa, ga su nan ƙwara uku. So bari mu zaɓo Gmail ɗin da muka yi amfani da ita a lokacin da muke ƙoƙarin wato setting ɗin wayar budurwar tamu. So kun ga ita wannan ita ce Abdullahi MSW ɗin nan, ita ce wadda muka yi amfani da ita domin seta wayar budurwar tamu. Ok, so bari mu ɗan yi zooming ɗin abin nan ɗin. So kun ga za ku ga wanda aka sa allow, aka sa no thanks. Ok, daga ƙasa kuma an sa remember this approval for the next 30 days. So idan kana son cewa hannun da kwana 30 ba za su ƙara tambayar ka wani login details wato a cikin wannan browser ba, so shine zaka danna wannan remember this approval ɗin nan. Ok, so bayan ka danna, sai ka je daidai wanda aka rubuta allow ɗin nan, sai ka danna shi. Ok, so kun ga yanzu da muka yi signing, ok, da wannan email ɗin tamu wadda muka yi amfani da ita akan wayar budurwar tamu a lokacin da muke ƙoƙarin saita shi wannan application ɗin. So kun ga ga nan ta nuno mana dukkan wato bayanan da ke cikin ita wannan wayar ta wayar budurwar mu. Ok, so kun ga nan duka ga nan abin da ya shafi text ɗinta da kuma wato contacts ɗinta ga su nan. Ok, so kun ga su nan. Ok, sai kuma photos da kuma video. Ok, kun ga ga hotunan ta nan. Ok, sannan idan muna son wato mu aika mata da saƙo, so kun ga ga nan idan muna so ita mu aika ma wayar da saƙo kai tsaye kenan, ga nan. Ok, so kun ga dai ga text ɗinta nan da sauransu. Ok, sai mu je daidai kan phone dialer ɗin nan. So sannan idan muna son wato ita wayar tamu, ita wayar budurwar tamu kenan, mu sa ta tayi ringi kai tsaye, ok, ta cikin wayar mu. So za ku ga daidai wanda aka rubuta phone ɗin nan. Ok, sai ku jawo screen ɗinku zuwa gefen ɓangaren wato dama kenan, so ɓangaren hagu kenan. So za ku ga wanda aka rubuta ring my phone. Ok, za kuma ku iya aika mata da file, ma'ana za ku iya ɗaukar wani file domin ku aika mata ta cikin wannan wayar taku. Ok, so da dai sauran abubuwa na ban mamaki da dama. Ok, shi wannan application ɗin yana da abubuwan mamaki kala daban-daban. Ok, saboda haka ba zai yiwu ba a cikin wannan ɗan bidiyon mu yi maku wato cikakken bayani game da shi wannan application. Ok, so da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.